أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan gari mai albarka na Dakwa. Ba don komai ba sai don gudanar da wa'azi da wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta saba yi, wanda ake bin unguwa-unguwa na wannan local government ake gabatar da irin wannan wa'azi ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Alhamdulillah, wannan zama namu zai tattauna akan al'usra, wato iyali ko kuma family, shine ma'anar al'usra, huququz zawjaini da kuma haƙoƙi na ma'aurata akan junansu. Al'usra, idan an ce al'usra da larabci shine family, ko da Hausa mu ce iyali, wadda a ɗabi'a ta rayuwa ta ɗan adam, kowane ɗan adam yana fitowa ne daga family ko yana fitowa ne daga wani iyali. Al'usra hiya nawatul mujtama'il ula, wato usra ko iyali su ne tushe na al'umma na farko. Tunshi'u min khilal irtibat rajulin bi imra'atin, wato wanda ake samun sa ta hanyar ƙulla alaƙa tsakanin mace da namiji, bi ribatin shar'iyyin, da alaƙa ta shari'a, wa huwa zawaj, wanda shine aure. Summa yatafarra'u anha al-awlad, sannan a sami yara. Wa tadhallu murtabitatun bil aba'i wal ummahati wal qaraba, sannan wannan iyali ya zamo yana ta'allake da iyaye maza da iyaye mata da 'yan uwa. Abu na farko da ake fara samu shine aure, shine tubali na farko, ko kuma shine tushe na farko na iyali. Idan an samu aure, aka samu mace, aka samu namiji, shine foundation wanda ake fara samu wanda shari'a ta yadda da shi. Bayan nan sai a samu ɗa. In aka samu ɗa, sai ya zamo akwai babansa, akwai ƙanin babansa, akwai wan babansa, akwai ɗan ƙanin babansa, akwai ɗan wan babansa. Sai a samu uwa, sai a samu ƙanwar uwa, yayar uwa, kaka, tattaɓa kunne, ƙanin uwa, a samu ƙanin mata, a samu yayan mata, a samu ƙanin miji, a samu wan miji, wanda gaba ɗaya waɗannan sun haɗu su ne abin da ake cewa iyali ko family. Wanda kuma Shine tushen da musulunci ya gina zamantakewa da ɗabi'a ta ɗan adam. Awalan, abu na farko, ahammiyatul usra, menene mahimmancin iyali? Tu'tabaru al-usra, ana kallon iyali a matsayin darura insaniya, darura ce ta ɗan adam a ce yana da iyali. Listimiraril hayati, dan rayuwa ta wanzu, wa baqa'in nau'il insani, kuma a ci gaba da samun nau'i na ɗan adam. Wa hiya daruriyyatun, sannan kuma samun iyali darura ne fi nahdatul mujtama'at, wurin samun ci gaban al'umma da zamantakewa. Iyali su ne tushen rayuwa, iyali su ne tushen tarbiyya. Duk wanda ya rasa wannan ya rasa iyali, duk wanda ya rasa wannan ya rasa babban ginshiki daga cikin ginshiƙin rayuwarsa. Yanzu kuma ka zo muka duba zamantakewar mu a ɗaiɗaikun mu na al'umma, da yawa inda za ka samu yarinya lalatacciya ko wacce take yin yawon banza, idan ka binkita sai ka ga an samu matsala a wani ginshiki daga cikin ginshiƙan rayuwarta na iyali. Ana samun iyali daga ɓangarori guda biyu, uwa da uba, sai ka ga ta rasa uba ko ta rasa uwa. Da yawa daga cikin irin yaran da ake kamowa, Hizba a Kano suke kamowa, muka ɗauke su a matsayin misali, a yawon banza ko suna yawace-yawacen dare ko suna yawon otel, in aka zo aka tambaye su, da an tambaya sai ka ji yarinyar ta ce marainiya ce, ba ta da uba. Ko kuma ka ji ta ce babarta ba ta gidan ko babarta ta rasu. Kwanan nan ina duba social media, sai aka yi hira da wata yarinya wadda Hizba ta samu a wani gida, suna kwana suna biyan ₦50. Yara ne 'yan mata suke taruwa a wani gida, in suka kwana kullum za su ba mai gidan ₦50. Gidan mace ne, kwana ɗaya ₦50. Sai Hizba suka kai mamaya, sai aka kamo waɗannan yara. Da aka kamo su, sai ake hira da yarinya ɗaya, aka ce me take yi? Sai ta ce da safe in sun yi wanka suna zuwa su yi bara. Idan kuma yamma ta yi, sai su yi wanka, sai su je gaban Daula Hotel, sai masu motoci su dinga zuwa suna ɗaukar su. Sai masu motoci su dinga zuwa suna ɗaukar su, ana tafiya ana lalata da su. Da aka tambaye ta, ina babanki? Sai ta ce babana ya rasu tun muna ƙanana. Ina mahaifiyarki? Ta rasu shekara 3 da suka wuce a gurin haihuwa. Kun ga da wannan yarinyar ta rasa iyali, sai ta fito ta shiga gari, har gurin kwana ba ta da shi. Sai ta je a wani gida ta kwana, ta biya ₦50, da safe ta tashi ta je ta yi bara, in dare ya yi ta yi wanka ta fesa turare. Ƙazamar da mai mota da zai ba sadakar ₦50, yanzu kuma ta bai tare da dare kuma ta dawo masa matsayin karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine amfani na iyali. Mafiya yawan ire-iren yaran da suke lalacewa unguwa, idan ka bi, ka bi, ka bi, ka bi, sai ka ga wasu daga cikin su sun rasa uwa ko sun rasa uba. Da haka rayuwar iyali shine tushe ta farko. Da haka shine dalilin tashin mujtama'at wa bina'il hadarat wa imaratul kawn, kuma shine abin da yake kawwana duniya gaba ɗaya. Da haka idan aka ce iyali, aikin iyali baya taƙaita a matsayin uba. Duk lokacin da aka rasa uwa, to ya kamata a samu wata mata ta maye gurbin uwa. Duk lokacin da aka samu uba, aka rasa uba, ya kamata a samu wani namiji tsayayye ya maye gurbin uba. Mu ji tsoron Allah akan marayu da ƴan uwanmu suke mutuwa su bari. Wallahi sau da yawa yara marayu suna lalacewa ne saboda sakacin ƙannen iyayensu ko sakacin waɗanda suke kula da su.
Mu dage mu jajirce. Daga cikin matsalolin da muke fama da su a al'ummarmu shine idan wani ya mutu ya bar 'ya'ya, sai a rasa wanda zai tsaya akan tarbiyyar 'ya'yansu. Dan ɗan abin da za a biya na kuɗin makaranta ko dan ɗan abin da za a tsaya a jajirce wurin tarbiyyarsu. Da haka mahimmanci na usra a musulunci shine usra ita ce take taso da mutum da tushe tun farko, ya zamo an san wane ne ɗan wane ne ɗan uwansu wane ne daga wane ne daga wane. Kuma duk wanda ya rasa wannan ya rasa daraja mai girma. Da yawa waɗanda aka haife su babu uba, suka zo ba ta hanyar aure ba, sai ka ga mutum ya rasa inda zai sa kansa, saboda ya rasa wannan tushe wanda shi ne tushen gina al'umma. Amma mu iyalin musulmi sun bambanta da sauran iyalai bi qamati namusul ubudiyya, saboda su suna tsayawa akan abubuwa na bauta wufqa ma shara'a Allah, gwargwadon abin da Allah ya shar'anta, gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta mu shari'a. Dan haka rayuwar musulunci ta samar da iyalai, da ta samar da iyalai sai ta gaya wa uba menene haƙƙin ‘ya'yansa a kansa, ta gaya wa ɗa menene haƙƙinsa a kan babansa, ta gaya wa uwa menene wajibinta game da mijinta, sannan aka gaya wa miji menene wajibinsa game da iyalinsa. Daga lokacin da ka haifi ɗa a matsayinka na uba na iyali, akwai haƙƙoƙi da Allah ya ɗora maka na cinsa da shansa da tarbiyyarsa da addininsa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye ka akan wannan kiwo da ya baka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku nan masu kiwo ne, kuma za a tambayi kowa akan abin da aka tambaye shi. Ya ɗauko wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba mai kiwo ne, za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Har ya gangaro ya ce wa rajulu ra'in fi baitihi, mutum mai kiwo ne a gidansa, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Sannan ita ma su ma ƴaƴa Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta musu haƙƙi na da'a, ya wajabta musu haƙƙi na biyayya ga iyayensu. Sannan tsakanin mata da miji, shari'ar musulunci ta gaya mana yaya za a zauna a samu kyakkyawan iyali, yaya za a zauna a samu kyakkyawan tarbiyya. Mun yi bayani akan muhimmancin iyali. To abu na biyu shine azzawaj, aure. Wato shine libnatul bina al'ula, shine bulo na farko na gina iyali. Wato ta hanyar aure shine ake gina iyali. Alarama karanto wani faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, min ayati an khalaqa lakum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا، أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce min ayatihi, daga ayoyinsa, an khalaqa lakum, ya halitta muku, min anfusikum, daga cikin jikinku, azwajan, mataye, litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa a gare su, wa ja'ala bainakum mawaddatan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya muku soyayya, wa rahmatan, kuma ya sanya muku jin kai. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan akwai aya ga mutane masu hankali. Ubangiji subhanahu wata'ala yana daga cikin ayoyinsa ya sanya mana mata, kowa ya sanya masa mata. Bayan ya sanya mana mata, sannan ya sanya mana mawadda, soyayya, wa rahma, da kuma jin kai a tsakaninmu. Lallai a cikin wannan akwai aya ga mutane masu hankali. Aya da ke ciki shine Ubangiji subhanahu wata'ala bai ban mu sakaka ba. Da an ban mu sakaka kamar yadda dabbobi suke rayuwa, yanzu kana da garken dabbobi, baka san wannan shine baban wannan ba, baka san wannan shine dan wannan ba.
Kawai ka san cewa tinkiyar ka ta haihu, wane ne babansa? Baka san wane ne babansa ba. Amma mu al'umma sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya shar'anta mana hanyar aure, ya nuna mana in muna so mu gina usra salima, lafiyayya, mai kwanciyar hankali, to mu gina usran nan ta hanyar aure. Tun daga aure, tun daga gurin zaɓar mata, mutum yake shimfiɗa wa kansa wacce irin rayuwa ne ‘ya'yansa za su. Tun a gurin zaɓar mata ya kamata kai a matsayinka na mai hankali ka zaɓar wa iyalinka wanne irin zama kake so kai, wacce irin rayuwa kake so kai. Sai ka duba irin matar da za ka zaɓa. Idan kai mai addini ne, sai ka duba mace mai addini ka zaɓa. Idan kai mai son ilimi ne, sai ka duba mace mai ilimi sai ka aura. Wato abin da zai baka hoton irin rayuwar da za a yi a gidanka, ka kalli hoton rayuwar gidan su matarka. Amma wanda ya zo ya auri mace kawai saboda falleliya ce, babanta wani iri, babanta wata iri, gidansu lalatattu ne, ka aure ta kawai saboda kyanta, to ka san cewa wallahi irin yadda take hoton da take haska rayuwa irinsa ne za ta yi a gidanka. Cewa wanda daga cikin malamai yana gaya mana, wai wani ya ɗauko ya kawo masa wata yarinya, kyakkyawar yarinya, ya zo shi aka maka lau ga ta na kawo ta a mata wa'azi, wallahi tsintar ta ne a hanya, yar hanya ce. Kaga ya san mece ce, yar hanya ce, amma ina so aure ta, malam a yi mata wa'azi za ta nutsu. To kaga shi a tunaninsa cewa za ta canza. To amma irin hoton da take ɗaukar rayuwa ba shi yake ɗaukar rayuwa da shi ba. Ba mamaki kai ka tashi kana kallon kaza mummuna ne, kaza bai kamata a yi ba, kaza bai kamata a yi ba. Ita kuma ta tashi ta ga ana yi a gidansu. In ta tashi wannan shine abin da za ta ɗaura 'ya'yansu, wannan shine abin da za ta ɗaura 'ya'yanta a kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara shabab, ya ku matasa, man istata'a minkum alba'ata, wanda yake da kudura a cikin ku, kudurar nan ta hali, falyatazawwaj, to ya aure, fa innahu aghaddu lil Basri, domin shi ya fi masa wurin kiyaye idanuwansa, wa ahsanu lil farji, shi ya fi masa kiyayewa gurin farjinsa. Yace wa man lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa alaihi bisawm, to ya riƙe azumi, fa innahu lahu wija, domin azumi magani ne a gare shi. A wannan hadisi annabi Muhammad yake ba da shawara ga matasa, duk wanda yake da dama, dama nan iri biyu ce, dama ta abin yi da kuma dama ta ƙarfin gamsar da iyali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya aure. Duk wanda ke son aure tare da waɗannan abubuwa guda biyu, wanda su ne lubna na gina usra muslima, ya zamanto cewa kana da abin yi in kana so usranka, iyalinka ya zamo iyali tsaftatacce, amintacce, kiyayayye, to ka dage da abin yi. Idan muka dawo cikin al'ummarmu, za mu ga da yawa daga cikin matsalolin da suke faruwa na lalacewar yara, in ka duba sai ka ga akwai raunin abin yi a gurin uba. Idan uba baya iya ciyar da 'ya'yansa, idan uba baya iya biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta, idan uba baya iya kawowa abinci a gida, sai an ɗora wa 'ya'yansa talla sun tafi sun yi sun dawo sannan a samu abin da za a ci. Ya kake tunanin tarbiyyar wannan gida? Shi yasa ba'a sharaɗi ce daga cikin sharaɗai na aure, ya zamanto mutum zai iya riƙewa, yana da halin da zai. Abu na uku, ahdafu zawaj. Mun gane cewa aure shi ne condition ɗin da ake gina usra musulma. Menene dalilin ma da musulunci ya ce a yi aure? Azzawaju huwa wasilatul ifaf. Aure shine hanyar kiyayewa kai, wa hifzul a'rad, da kuma kiyayewa mutunci, wal ansab, da kuma nasaba.
Hanyar aure ita ce hanya ta iffa. Duk wanda yake da aure sai ya zamo afifi. Shi yasa sau da yawa nakan ba da shawara ga iyaye cewa duk wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa hali na ya aurar da ɗansa, idan ya isa aure to ya aurar da shi. Duk wanda Allah ya hore masa hali na ya aurar da ɗansa, ya sama masa abin yi ya aurar da shi, to ya sama masa abin yi ya aurar da shi, shi ne kyakkyawar hanya na kiyaye wa lalacewa. Za ka ga an kashe yaro kuɗi, wani ma an tura shi waje ya yi karatu ya dawo, an zo an zauna da shi a gida ɗaya, amma aure sai aure ya gagara. Wannan rashin auren sai ya sa yaron ya fita sai ya lalace. Wannan dabara da iyayenmu suke yi da lokacin da ake noma, duk wanda ya kai a ture shi gefe a yi masa aure, to wallahi yana daga cikin hanyoyin da suke taimakawa ɗan adam wurin miƙewa tarbiyyarsa. Da haka duk wanda yake da hali, duk wanda yake da halin da zai aurar da ɗansa ya kai ya masa aure, ko zai taimaka masa ya aure, to ya taimaka masa ya aure, shine hanya ta farko na kiyaye shi daga faɗawa cikin halaka. Wa hifzul a'rad, da kuma kiyayewa mutunci. Wato hanyar aure ita ce hanyar da musulunci ya shimfiɗa wurin kiyayewa mutuncin mace. Yanzu mutum zai ɗauki ƴarsa ya sai mata katifa, ya sai mata gado, ya kai ta gidan miji, ta yi ciki, ta haihu, kuma sannan a zo ana munna ana cewa ta haihu. Saboda me? Saboda hanyar aure aka samu wannan. Amma da za a samu wannan ɗan ta wata hanya daban mummuna, da ɓoyewa za a dinga yi, ba za a bari a sani ba. In ba sa'a ba sai dai a ce to a tura ta wajen wani kawunta a can da Magaram, ta tafi can ko a can ko can a tura ta Maiduguri, ta tafi can ta je ta haihu ta yaye ɗan, sannan ko za ta dawo ta dawo. Amma wannan saboda daraja ta aure sai a zo ana munna, a kira suna, a yanka rago, kaga mutum yana daga kafaɗa yana cewa ni ma na fara samun jika. Wannan duka aure shi yake kara wannan. Wal ansab, kuma shi yake kiyayewa nasaba. An san wane dan wane ne, wane dan wane ne, wane dan wane. Wa huwa tariqu shar'i, shine hanyar shari'a, li tasrifi shahwa, gurin kawar da sha'awa, bima yuhaqqiqu sa'ada, hanyar da take tabbatar da jin daɗi, wa tumanina, da nutsuwa, wa rahatun nafsiyya, da samun nutsuwa, fil hayati, a rayuwa. Duk wanda ke biyan bukatarsa ta hanyar aure yana samun nutsuwa, yana samun kwanciyar hankali, yana samun me? Yana samun. Amma in ya zama mutum yana biyan bukatarsa ta hanyar da shari'a ta haramta, ɓoyewa yake yi, yana cikin tashin hankali, baya so a sani. Wallahi duk wanda yake tafiya yake lalata ko yake zina, addu'a yake ko saurayi ne Allah ya hana shi. Saboda abin da ake faɗa kullum, kama tudinu tudan. Akwai wani baiti da ake jingina wa Imamu Shafi'i yake cewa man zana yuzna walau bi jidarihi in kunta ya hadha labiban fafhami inna zina daynun idza aqradtahu. Zina bashi ce, idan ka ci wannan bashin, kana alwafa'u inda ahlika, biyan wannan bashin za a yi shi ne akan iyalinka. Fa'alami, sai ya ce man zana, wanda ya zina, yuzna walau bi jidarihi, za a yi zina ko da bangon gidansa. In kunta ya hadha labiban fafahmi, kai ya kai wannan, in kana da hankali to ka gane wannan. Dan haka hanyar aure shine mutum zai biya bukatarsa, babu kwanciyar hankali, baya jin tsoron a gan shi, zai shiga gida an san matarsa ce, za ka ɗauko ta ka hau mota kuna yawo tare, ku shiga gida ku kulle gida tare, ku shiga ɗaki ku kulle ɗaki tare, ba wanda zai ce maka dan me. Amma da matar banza ce ka ɗauko, sai ka ba hanyar da babu mutane, ka tabbatar da hanyar ta ɗan shar-shar take, sannan a zagayo a kullo, in za a shiga ɗaki sai an duba an gaba wanda ke gani, sannan za a shiga gida. In za a shiga ɗaki an ji motsi. Da haka hanyar aure ita ce hanyar da ɗan adam zai biya buƙatarsa cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, babu tsoro, babu tashin hankali, babu tsoron abin da zai biyo baya.
Babu tsoron cutar kanjamau, babu tsoron cutar sanyi, babu tsoron HIV, babu tsoron cewa in an ga ta yi ciki za a zuwa tambaye ka ko ka sama ƙofa. Duka babu wannan. Wa min a'lam wasa'il ta'aruf, kuma hanya ce babba, hanya ce ta ta'arufi. Yau daga ka aure gidan suwa da ka kan shiga ga ɗan uwan. Yanzu da yawa a nan ban san fuskokin su ba, amma da su kuna za ta haɗa da kaga mutum zaka ce wancan ai ɗan uwanmu ne. Kaga hanya ce ta ta'arufi, an ce ɗan uwan mataka daga ranar ya zama ɗan uwanka. Hanya ce ta ta'arufi. Wa tarabut, hanya ce ta ƙulla ƴan uwantaka. Wa ta'awun, hanya ce ta taimakekeniya. Yanzu da kayan aure in kana da sana'a sai ka ga yanzu iyalan ka dangin ka sun zama me? Sun zama biyu, ɗan uwanka na jini da ƴan uwan matarka. Idan kana da sana'a ko ka buɗe kamfani ko ka buɗe shago, sai ga a shagonka akwai ƴan uwanka, akwai me? Akwai ƴan uwan matarka. Haka wannan hanya ce ta me? Ta'awuni, hanya ce ta tarabuti bainal usri, tsakanin danguna, wal ailat, da kuma sauran iyalai. Haka duka wannan fa'idoji ne da usra muslima take kawo mana, wanda addinin musulunci ya zo mana da su gaba ɗaya. Abu na huɗu wanda yake taimakawa da usra muslima,
Baturorin ba su da kyau.
abin da yake taimakawa usra muslima shine na zaman lafiya da samun kwanciyar hankali shine kiyayewa haƙoƙin juna. Da haka za mu fara da huquqin zauja ala zauja, haƙƙin shi miji akan matarsa. Yana daga haƙƙin miji akan mata ta'atuhu fil ma'ruf, matarsa ce masa biyayya a duk abin da yake kyakkyawa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idza sallat al mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallolin ta guda biyar, wa samat shahraha, ta azumci watan Ramadana, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, wa ata'at zawjaha, sannan kuma ta yi wa mijinta biyayya. Abubuwa guda nawa ne a hadisi murakkaza? Idan sallatil mar'atu khamsaha, mace ta yi sallolin ta guda biyar, abu na farko kenan. Wa samat shahraha, ta yi azuminta da Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta mata, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, sannan wa ata'at zawjaha, ta kuma kiyaye, ta kuma yi wa mijinta biyayya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce qila laha, za a ce mata udkhuli aljanna, ki shiga aljanna, min ayyi abwabil jannati shi'ti, a duka ƙofar da kike so ki shiga aljanna. Da haka sharaɗin shigar mace aljanna shine yin biyayya ta ga mijinta. Wato koda ta yi sallolin ta biyar, ta yi azuminta, ta kiyaye kanta, matuƙar ba ta biyayya ga mijinta ba, ba za ta samu wannan falala ba da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu labari cewa za a ce mata ki shiga ta ƙofofin aljanna da kike so ki shiga. Babu abin da ya kai masifa a gurin namiji ya zamanto cewa yana da matsala a gidansa. Ɗan adam a duniya ba shi da wani guri da yake shiga hankalinsa ya kwanta idan ba gidansa ba. Duk gurin da aka ce gida ne, duk inda aka ce gidanka ne, ko babu ƙofa ko bukka ce a daji, in ka je duk inda ka je abin da kake so ka dawo nan gurin. In ka shiga a nan ne za ka kwanta ka cire rigar ka hankalinka ya kwanta. To gida babu suturar da Allah ya yi wa ɗan adam kamar gida. Ka je ka dawo gida ka kwanta. To idan aka ce wannan gidan naka babu kwanciyar hankali, shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa wani hadisi, ya ce abubuwa guda uku suna daga cikin jin daɗin duniya. Ya ce addarul wasi', gida mai faɗi, gida mai yalwa. Gida mai matsi ba shi da daɗi. Ko gidan haya ko gidan takura, a ce ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki, ga ban ɗaki guda ɗaya. Ka fito wanka, matarka sai ta ajiye ruwa tana jira, sannan Ka shiga ban ɗaki. Duk musulmin da ke cikin wani hali, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya azurta shi da gaggawa ya fita daga cikin irin wannan yanayi. Da haka yana daga cikin jin daɗin duniya gida ya yalwatacce. Allah baka gida kyakkyawa da ka shiga za ka ji nutsuwa cikin zuciyarka. Shi yasa wanda ke ko kango ne da shi, za ga wani lokacin ya zo wannan kangon ya samu tabarma, ya sami inuwa, ya shiga ciki, ya shimfiɗa, ya kwanta, sai ya ji me? Sai ya ji nutsuwa a cikin ransa. To ina ga ya gina, ya gyara, ya sa ƙofa, ya shiga cikin da iyalansa. Abu na biyu, almarkabu salih, abun hawa kyakkyawa, mota kwana gida wuni gari tumatir da ni. Wanda daga cikin abokan yana da tsohon mota, yake cewa wallahi in ya wani tsohon mota a Audi, ya ce in ya ga wanda ke tafiya a ƙasa sai ya buge shi. In ya ga wanda ke yawo saboda tsabagen azabar da ke sha a wajen wannan motar, sai ya ce ina ma shi ne. Yanzu shi wannan ba shi da kowane irin ciwon kai. To abun hawa kyakkyawa na daga cikin jin daɗin duniya. Na uku, Annabi sallallahu ya ce sai kuma almar'atu salihah, mace ta gari. A wani hadisin ya ce ba a taɓa ba wa ɗan adam wani abu a rayuwarsa da ya wuce mace ta gari ba. Wallahi sau da yawa daga cikin matsalolin maza rashin mace ta gari. Kaga mutum ya kasa komai a rayuwarsa, wallahi rashin mace salaha ne. Idan matarka ba ta Garba ce ba, har mahalli ba za ta bari ka mallaka ba. Wallahi da yawa daga cikin maza matayensu munana su suke hana su mallakar muhalli. Duk abin da ya samu sai ta karɓe. Idan ma za a mallaki muhallin, sai dai a mallaka da sunanta. Duk abin da ya samu babu tausayi, za ta ƙaratar da shi, ta lalatar da shi, ta hana masa kwanciyar hankali. To amma irin waɗannan matan masu irin wannan hali kuma, da za ka bi rayuwarsu, sai ka ga a ƙarshen rayuwar kuma Allah yana jarraba su. Sai Allah yake jarraba su, sai ka ga mijin tun yana da ƙarfi sun lalata shi, sun hana shi abin arziki, sun hana shi ya yi na kansa. Duk abin da ya samu sun almubazarantar, su su ne gidan, sai abin da ya faɗa za a yi. A ƙarshen rayuwa sai nauyin gidan sai ya koma kansu. Sai ga mijin ya haƙura, shi ba miji ba ne, ita ce mijin. Ke ce shi, ke ce sha, ke ce sutura, komai ga shi nan an baki. Yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa siyanatu irdihi, kiyaye masa mutuncinsa, bil muhafazati ala sharafiha, ta hanyar kiyaye mutuncinta, wa ri'ayati malihi, da kuma tsayawa akan tarbiyyar dukiyar, kulawar dukiyarsa, wa waladihi, da 'ya'yansa, wa sa'ir shu'uni manzilihi, da kuma sauran al'amuran gidansa. Qala ta'ala: fasalihatu qanitatun lil qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake bayani akan salihai, qanitat hafizatun lil ghaibi, masu kiyayewa bil ghaibi idan mijin su baya nan, bima hafiza Allah, da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala kiyaye. Da haka haƙƙi ne na miji akan matarsa kiyaye masa mutuncinsa. Duk abin da miji baya so, ta zama mai kamun kai, kada mace ta zama ballagaza, da ta ji muryar wani yayi sallama ita ce za ta fara fitowa ta tunkare shi. Ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye masa mutuncinsa, musamman a wannan lokaci na fitintunu na social media da ta hanyar waya, wani zai samu lambar mace ya dinga buga mata waya ko ya dinga tura mata text ko ta WhatsApp. To ya kamata duk wanda ya shigo ta daka mai tsawa, ta gaya masa cewa ita mata aure ce. Bayan nan ta kiyaye dukiyar mijinta kamar yana da, ta kiyaye masa 'ya'ya. Sau da yawa ana samun rauni gurin mata gurin kula da tarbiyyar 'ya'ya, musamman idan ba 'ya'yayensu ba ne. Ba sa iya buɗe zuciyarsu su Riƙe marayu da Allah ya danka a hannunsu, ko kuma wasu da aka fita aka bar musu a hannunsu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi tuna mana kula da maraya mu da mata gaba ɗaya, sai Ubangiji ta Allah ma walaysa alladina.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Wato su wanda suke cin haƙƙin marayu su tuna fa idan sun bar zurriya a bayansu, khafu alaihim, wanda suke jin tsoro, falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, su ji tsoron Allah su yi magana magana wata ke kyakkyawa. Yau ke baiwar Allah da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki amanar ƴaƴan mijinki danka a hannunki dan mutuwar aure ko dan mutuwar uwarsu, to ki ji tsoron Allah ki riƙe su da kyau. Ke ma ba ki da tabbas ɗin cewa gobe kina nan, ba ki da tabbas ɗin cewa za ki rayu har ƴaƴanki su girma. Ki tuna fa ke ma in kin mutu irin wannan abu da kika yi wata za ta zo ta yi wa ƴaƴanki. Yana daga cikin haƙƙin miji akan mata ta kula mai da ƴaƴansa, ta kula mai da dukiyarsa, ta kula masa da gidansa gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace mai kiwo ce a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan abin da aka bata kiwo. Za a tambaye ki akan kiwon da aka baki na dukiyar mijinki, za a tambaye ki akan kiwon da aka baki na mutuncinki, za a tambaye ki akan kiwon da aka baki na ƴaƴan mijinki da kika haifa, kuma za a tambaye ki akan kiwon da aka baki na ƴaƴan mijinki waɗanda ba ke kika haife su ba. Mu da muke da alaƙa da makaranta ko muke koyarwa a makaranta, sau da yawa idan ka ga yaran da ba a kawo musu abinci da wuri, idan an yi break kowa ya ci abinci, su suna ta zazzara idanuwa. Wata rana ma har a tashi ba a kawo musu abinci ba. Idan ka binkita sai ka ga uwarsu ba ta gida. In ka binkita sai ka ga uwarsu ba ta gida. In an kawo complain yau, su wane ba a kawo musu abinci ba, su wane ba a kawo musu abinci ba, su wane nan ma fa ba a kawo musu abinci ba sai ƙarfe kaza. Kana tambaya sai ka ji uwarsu ba ta gida. Mata su ji tsoron Allah akan amana da Allah ya danka musu. Kwanakin baya malamin mu da ya zo asar da sunna ya yi wani wa'azi wanda yake da hikima. Yake cewa ki riƙe ‘ya'yan da Allah ya baki riko a hannunki da amana, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kalli wannan amanar ke sai ya riƙe miki na ‘ya'yan. Wato rashin riƙon sakaina da kike waɗannan ‘ya'ya, kika tozartar da su, kika wulaƙanta su, ke sai Allah ya jarrabe ki da lalace wannan ‘ya'ya. Yana daga cikin haƙƙin mace akan miji an tuzayyina lahu, ta masa kwalliya, wata tajammal, ta zuƙo kyanta, hatta la yanfira minha, kada ya tsane ta. Da yawa daga cikin mace ba ka ganin kyanta sai in za ta je ina? Unguwa. Kuma da ya sauyi cin unguwa, wato sai za ta unguwa sannan take matsowa kyanta. Wa take wa kwalliyar? To kiwo mijinki kada ya tsane ki. Wallahi sau da yawa maza suna kwaɗayin ƙaro aure ne saboda yadda su na gidan suka manta da kansu. Wata ma ta manta cewa ita mace ce, ba ta tuna cewa ita mace ce sai biki ko suna ya tashi, sannan take tuno jambakinta, take tuno hodata, take tuno sabuwar atamfa, sabuwar shadda, sabon laisi, kada ta fita a rena ta. Hatta la yanfira minha, kada ya tsane ta, wa yahsilu al-insijamu bainahuma, kuma a samu ƙaunar juna tsakaninsu. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce khairun nisa'i, mafi alkhairin mata, allati tasurruhu, Wanda take faranta wa miji idza nazara, idan ya kalle ta, wa tuti'uhu, take masa biyayya, idan amara, idan ya umarce ta, wala tukhalifuhu, ba ta saba masa, fi nafsiha, akanta, wala maliha, ko akan dukiyarta, wala maliha, ko akan dukiyarta, bima yakrahu, da abin da baya so. Wato mace ta gari ita ce wanda in mijinta ya kalle ta zai ji farin ciki. Idan ka dawo kana haba haba, ka samu matarka ta yi kwalliya, ta fesa turare, ta sa jambaki, sannan in ka yi magana da gudu a kawo min ruwa an kawo maka, sannan ba za ta saba maka akan ta ba. Sau da yawa makamin mata in suna son abu ko an saba musu shi ne su bijire wa miji. Sau da yawa makamin su sai an zo gurin kwanciya sannan za su wasa wuka, su kuma sannan za su nuna cewa su ma ai suna da matsayi, wanda kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. In dai har ke a matsayinki na mace kina so ki zauna lafiya a gidan aurenki, to kada ki ɗauko saɓaninki na gida ki kawo gurin kwanciya. Ki ɗauka saɓaninki da mijinki, gwagwarmayar ku ta rayuwa daban, sannan kuma haƙƙinsa na kwanciya daban yake. Na haka ba a ɗaukowa wancan a cakuɗa da wannan. In aka ɗauko wancan aka gauraya da wannan, abu ba na ce ba na kuɗin anko ba ya hana ni, bari zai zo. To wancan daban, wannan daban. In har kina so ki zauna lafiya da mijinki, to kada ki dinga ɗaukowa saɓaninku kina kawo shi shimfiɗar aure. Babu abin da yake kashewa aure da wuri kamar ɗaukowa saɓanin da ake yi akan matsaloli na yau da gobe, a ɗauko shi a kawo shi kan shimfiɗa. Wannan shine abin da ya fi kashe aure da gaggawa. Yana daga haƙƙin miji akan mace an tajtahida fi tarbiyyati auladihi, ta yi ƙoƙari gurin tarbiyyar 'ya'yansa, tarbiyyatan islamiyyatan, tarbiyya ta musulunci, sahihatan, ingantacciya. Wallahi sau da yawa maza suna iya ƙoƙari gurin tarbiyyar 'ya'yansu, amma da sun tafi neman abinci sai mata su zo su warware. Idan tasha ce, ka hana kallon kaza, ka hana kallon kaza, in ka fita sai matan ka su buɗe a cigaba da kallo su da yara. Abu na biyar, Allah tuzihi bi qawlin aw fi'lin. Yana daga haƙƙin miji akan mata kar matarsa ta cutar da shi ta hanyar magana ko ta hanyar aikata abin da baya so. Abu na biyar a cikin darussa na usra muslima shine huququz zawjatu ala zawji, haƙƙin miji akan mata. Wanda wannan shine wanda ya fi shafar mu, saboda mafi yawa mahalarta da muke nan kusan mazaje ne. Wajibi ne mu san haƙƙoƙi da suke kanmu. Haƙƙi na farko, haqquha fil mahari, haƙƙinta na sadaki, aw sadaq, ko kuma sadaki, da qaulihi ta'ala: wa atun nisaa sadaqatihinna nihlan. Ku ba wa mata sadakinsu a cikin kwanciyar hankali. To da yawa a duk da dai mu muna da sauƙin wannan cewa yawanci sadakin mu da muke bayarwa ɗan kaɗan ne, ba a cika samun ajalin ba, ko ana samu? Yawanci ba a cika samun ajalin ba. Amma a ba da wannan sadakin, wasu so da yawa ana yi, musamman zawarawa, ana yi a ce sadaki sai daga baya, wani bayan an yi auren sai ya cinye sadakin ya hana. To wannan haƙƙin yana nan a wuyanka har ranar tashin alƙiyama. Da haka haƙƙi ne na mace a ba su sadakinsu a cikin kwanciyar hankali. Mu nan Ubangiji subhanahu wataala ya sauka mana. Yanzu muka je irin ƙasashen Larabawa, kai ba ma Larabawa, tun daga Maiduguri ma ko Shuwa Arab da ake faɗa, ya sadakin su yake? Ya sadaki yake? Sai me? Sai gwalagwalai ko? To in ka tafi ƙasashen Larabawa, akwai wanda wallahi a irin Saudiya zai yi aure har a yi shekara 10 bai gama biyan sadaki ba. Har ɗan ya yi shekara 10, amma har yanzu me? Har yanzu sadaki suke biya. Sannan kuma su ne suke yin kayan ɗaki. Kai za ka yi kayan ɗaki, kai za ka yi gida, kai za ka yi kayan lefe, kuma sannan ka biya sadaki. Shi yasa duk wanda ya aure yana riƙe shi me? Ƙamƙam. Yana riƙe shi ƙamƙam, bakin rai bakin fama. Yana daga cikin abubuwan da muke da su masu kyau wanda kuma sun ja mana wani abu mara kyau shine sauƙin aure. Wanda yana daga cikin abin da yasa ake yawan me? Ake yawan wanda ke da hali ce ke kashi kayan ki tafi, nan da wata 2 zan sake wani auren. Da ya riƙe 500,000 sai ga ya shigo da wata. 50,000 ko?
Cikin kurakurai ma da ake yanzu, har yanzu mutane ba sa gane cewa sadaki ya canza. Ba na mantawa a mun je ɗaurin aure a Kano ne, aka kawo sadaki 25,000, aka ce 20,000. Malam da zifi ya ce wannan sadakin bai kai aƙalla sadaki, aƙalla sadaki yanzu ya kai 30,000. Nawa ne malam? 27, ya haura ma, ya kusa 30. Da haka wannan sadakin na 10,000, 15,000, 20,000 ya ƙare. Aƙalla sadaki 30,000. Kada wani malami ya ɗaura aure a ƙasar naira 30,000. Da haka yanzu kawai 50,000 ma ba kai wani abu ba, 100 ko 150 ko sama da haka, wanda hakan yana daga cikin abubuwan da zai taimaka wurin tsayawar auren. Abu na haƙƙi na gaba, al-mu'ashara bil ma'ruf, wato mu'ashara da kyautatawa. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku yi mu'amala da su da kyautatawa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da fadar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum, mafi alkhairuku, khairukum li ahlihi, mafi alkhairi ga iyalansa. Wato lasisin da za ka gane cewa kai mutumin kirki ne ko mutumin banza shine ya kake da iyalanka. Sau da yawa wasu na yin mummunar, in ka ji irin mummunar mu'amalar da wani yake da iyalansa a gida, ko Fir'auna bai yi bani Isra'ila ba. Da wulaƙanci da cin mutunci da tozarci da zage-zage da mulki. Abin da ya kamata ka zamo mage a gida, zaki mai a waje. Amma ka zamo mage a waje, zaki kuma mai a gida, ai ka ji kunya. Mafi alkhairu ku shine mafi alkhairi ga iyalansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafi alkhairi ga iyalansa. Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, in kana bibiyar rayuwarsu da misali yadda manzon sallallahu alaihi yake gaya mata suna mai daɗi, yakan ɗauke ta aka faɗarsa da sauran abubuwa da masu kyau da suka zo da kyakkyawan misalai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi na rayuwa da iyalansa shine mafi alkhairin misali da ya kamata mu ɗauka. Yasa ya ce khairukum, mafi alkhairuku shine khairukum li ahlihi, mafi alkhairuku ga iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Haƙƙi na uku, an yut'imaha, ya ciyar da ita, wa yaksuha, ya tufatar da ita. Sau da yawa akan samu tasgaro a wannan ɓangaren. Wasu suna da mugunta akan iyalinsu har gurin abin da za su ci. Sai ka ga mutum ya harba kafarsa ya fita, ya bar matarsa, ya barta da yara, babu ci, babu sha, kuma shi zai fita waje ci. Yana daga cikin mummunan ɗabi'a da na gani al'adar mutanen ƙauyukan da ke nan gefe-gefe, wata al'ada ta zama gurin mai shayi da safe da magidanta suke. Wallahi in na ga wannan zaman da magidanta suke a gurin masu mai shayi da safe, kamar ɗauko bulala in zane shi. Da ka buga mutum wa kai mutum zai ce gani a gurin mai shayi. Mutum zai tashi ya bar gidansa da safe, ba zai karya tare da iyalansa ba, sai ya sulale ya je gurin mai shayi, kwai huɗu da indomi da wata mai hada wata mai masa, wata hada wata mai masa a gefe, a sa masa masa da kashi, a sa masa masa da kashi. Can gida kuma da ɗumame, ɗumamen ma bai kai ba, yara suna kokowa a kansa. Wallahi mu ji tsoron Allah kan iyalin. Da za ka zauna a gida, wannan 500 da za ka kashe a gurin mai shayi, ka zo ka jefa ta a nan, sai Allah ya sa muku albarka ga baki ɗaya. Kaga mutum mai mata huɗu a wurin mai tsire ya ce a ba da ɗinke ɗaya. Wa yaksuha, ya tufatar da ita. Ka yi ƙoƙari tufafin mata ka kai ya gaza naka. Tufafin da iyalinka za su sa kai ya gaza naka, ka kwatanta, ka kwatanta, ka kyautata.
Daidai wurin yadda kake yalwatawa sai Allah ya yalwata maka. Wallahi sau da yawa ku lura, wanda ya fi kowa kuntata wa iyalinsa a unguwa shi ya fi kowa talauci. Amma wanda yake yalwatawa sai ka ga me Allah yana buɗe masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana sai mala'iku guda biyu sun yi addu'a sun ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah wanda yake cewa kamar masa, wa a'ti mumsikan talafan, ulumi da ya riƙe Allah ka jefa masa asara. Sai ka ga wanda yake kasa ciyar da iyalansa, wanda yake kasa kyautata musu, shi ne talaka a unguwa wanda baya tura 'ya'yansa islamiyya, baya tura 'ya'yansa boko, baya iya biya musu kuɗin makaranta, zai kaɗa riga ya fita bai ba su abin da za su ci ba, shi yana gurin mai shayi, sai uwar ta yi awara ko ta yi dankali ko waye sannan a ci a ciki a siyar. In yaransa ba su da lafiya sai dai uwar ta sai musu magani. Shi ne talaka sama da shekara 10 a unguwa, kuma har yau shi ne talaka, har yanzu shi ne talaka a unguwa shekara 10 da ta wuce, kuma har yau ne shi ne dai matsiyacin unguwar. Ya kuntata wa iyalinsa, shi ma sai Allah ya kuntata masa. Wa yu'ammana laha ma yaqdiru alaihi min subul raha, kuma haƙƙi ne na miji ya kyautata wa matarsa abin da zai iya yi na ta samu hutu min maskani daga gurin zama wa ghairihi da wani sa. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tut'imaha idza ta'imta, haƙƙin mace ne ka ciyar da ita idan ka ci, wa taksuha, ka tufatar da ita in zakta saita, idan kai ma kai tufafi. Amma sau da yawa muna da ƙyashi na yi wa iyalin sutura, muna da ƙyashi na kyautata wa iyalin. Wani tun daga kayan laifin ba sa abu har sai an yi shekara 4 bai kare mata kaya ba, saboda haushin da yake ji na kayan lefe ne. Abu na huɗu, an yahfaza sirraha, ya kiyaye mata sirrinta. Bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min asharrin nasi manzilatan inda Allah, mafi sharrin mutane matsayi ran tashar alƙiyama, ar-rajul, mutumin da yafdi ila imra'a, zai kusanci mata, wa tufdi ilaihi, ta kusance shi, summa yanshiru sirraha, sannan ya dinga yaɗa sirrinsu. Yana daga cikin haƙƙin matarka akan ka, ka ɓoye mata sirri. Yana daga cikin lalacewa ko talaɓaɓiya da maza suke shiga, ka ɗauko sirrin gidanka, irin sirrin mata da miji na kwanciya, ka zo kana ba wa abokinka labari. Wance tana ba da wahala, ko wance kaza kaza kaza, ko wane kaza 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 kaza. Wanda yana daga cikin matsalolin da yake ja ka kwashe sirrin wata matarka ka gaya wa wani abokinka, kuma shi daga baya ya zagaya ya ji abin da ka gaya masa da nan shi yana da bukatarsa. Ko kuma su mata tsakaninsu mace dinga kwashewa sirrinta da mijinta tana faɗa, har wata matar ta ji ita tana ina ma tana sha'awar shi wannan mijin, saboda ba mamaki abin da ita ba ta samu a wurin mijinta wannan ta zo tana gaya mata. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wanda yake aikata irin wannan shine mafi sharrin mutane matsayi ranar tashin alkiyama, mutumin da yake yaɗa sirri irin na iyalansa, ko macen da take yaɗa sirri irin na mijinta. Abu na biyar shine an yahtamil akhta'aha. Yana daga cikin haƙƙin mace akan miji ya ɗauki kurakuranta. Wato duk ɗan adam baya kasa kuskure. Duk ɗan adam da suke cewa tara yake bai cika 10 ba. Alkamalu lillahi wahdahu, Ubangiji subhanahu wataala shine kadai kammalallen da yake da karamala wanda ba shi da nuqsani. Kuma dukkan mu nan masu kuskure ne, kana iya yin kuskure yau, tana iya ma kuskure gobe, Kai ka yi haƙuri da ita, ita ta yi haƙuri da kai, sai a zauna lafiya. Wa yatajawazu an hafawatiha, ya kuma yafe mata kurakuranta. Wato duk irin kuskuren da ma duk irin kurakuran da matarka take maka, idan baka yi haƙuri ba, ba mamaki ka kasa haƙuri ka ce za ka ɗauko ta, to ba ka san wanda za ka ɗauko ba. Kowace mace da irin halinta, wanda ke da mata da yawa ya san wannan. Kamar kana da mata guda uku, za ka ga wannan tana da halin da ba ka so, waccan tana da halin da kake so, wannan tana da irin abin da kake so, wannan tana da rauni ta ɓangare kaza, wannan haka za ka lissafa su. Wannan tana da haƙuri, wato ba ta da bani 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 bani, amma sai kasala ko kaddama. Wancan kuma ta ne maka abin da kake so, amma ita kuma kullum. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake yin su da mabambantan halaye, kamar yadda mu ma muke mai da mabambantan halaye. Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafriku mu'minun mu'minatan, wato mumini baya taba tsantsenin mumuna. Ka ji ba ka san ta gabaki ɗaya. In kariha minha khulqan, in yaki wani hali, radiya minha akhar, sai ya je yana son wani. Wato mutum baya jin cewa baya son mace gabaki ɗaya. Shi yasa sau da yawa zaka ga bayan an rabu kuma sai ka ji kana so ne ta dawo. A lokacin da shaidan ya zo ya hura ma wuta, ya hura ma wuta, ba abin da kake gani sai munanan ɗabi'unta. Amma bayan an rabu, bayan ta tafi gida, kana ganin ta tafi ma kai huta, sai ka ga matsala kaza, matsala kaza, ka fara ganin sai ka fara tunawa kai da wancan nan kaga da ba kaza ba, da kaza, da kaza, da yanzu kaga tana nan, da sai in sai kaza, haka ne. Sannan sai ka fara tunowa kyawawan ɗabi'unta, sannan kuma sai ka dinga ƙoƙarin to wai ya za a yi ma a gyara, ni me yasa ma na sallame ta. To kowa ya je gida ya yi haƙuri da abin da Allah ya bashi na iyali. Sannan kuma su ma mata kowace ta yi haƙuri da abin da Allah ya bata na miji, ta ci gaba da yi masa addu'a. Da miji da mata su ne tubalin da suke gina usra musulma. Babu abin da yake jawowa matsala a gida kamar rabuwar aure. Ba abin da ke jawowa taɓarɓarewar tarbiyya kamar rabuwar aure. Ka yi haƙuri, matar da Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa ka zama da ita har kuka samu zurriya, ‘ya'ya biyu ko ‘ya'ya uku ko ‘ya'ya huɗu ko ‘ya'ya biyar. Ka yi haƙuri ka rintsa idanuwa, ka kalli kyawawan ɗabi'unta, ka kalli tarbiyyar waɗannan ‘ya'ya, ka yi haƙuri ka zauna da ita. Saboda in ta tafi maka wannan yaran guda huɗu ko guda biyar, ɗan ƙaramin bom ne, ɗan ƙaramin bom. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya tsara mana tsarin iyali da uwa da uba da ‘ya'ya, kowanne ɓangare akwai gudunmuwar da yake bayarwa, wadda in babu uwa, in babu uba, uwa ba za ta iya cike wannan giɓin ba. Haka nan in babu uwa, uba ba zai iya cike wannan giɓin ba. Shi yasa zaka ga wahalar yara, wahalar tarbiyyar 'ya'ya marayu da 'ya'yan da uwarsu ta fita da musu tana da wahala, saboda a tarbiyyar su akwai wani gibi da aka samu da rashin uwarsu. Haka nan ka juya ɗaya ɓangaren, tarbiyyar yaran da ba su da uba shi ma yana da wahala, saboda akwai wani gibi da aka samu na a gini da Ubangiji subhanahu wataala ya gina a usra musulma a kai. A nan zan takaita, a nuna mun cewa lokaci yayi. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, ya ba mu ikon kyautata wa iyalanmu ɓangaren maza da ɓangaren mata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. At-takbir. Malam Nasir